الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke aika saƙon godiya zuwa ga ɗan uwanmu mai yi mana kyauta, shine Malam Musa Asadu Sunna, akan halakokin shi da muka a dakatar da karatunsu saboda azumi, wanda shi ko bai dakatar da kyauta ba saboda karamci irin nashi. Muna godiya kuma muna bashi haƙuri na jinkirin aika saƙon godiyanmu wanda bai gani ba, wato wannan saboda uzuri na azumi ya sanya muka dakatar, amma dai alhamdulillah gashi mun dawo, walillahi hamdu. Kamar yadda jiya muka yi magana akan wasu abubuwa wanda yau ma zan sake maimaitawa, shine na farko, mutanen da suke kallon Malam Musa Asadu Sunna su sani littafin da yake hannun shi yana karantawa na wani babban maƙiyin ɗariƙar Tijjaniya ne, sunan shi Taqiyuddin Hilali, na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan mutum Taqiyuddin Hilali bai haɗa zamani da Shehu Tijjani ba, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi. Saboda haka, kamar yadda malam ya faɗa a wani karatun shi da ya gabata, shine ya yi magana akan Muhammad bin Abdul Wahab na cewa Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, shugaban ƙungiyar Wahabiyya, wanda kuma shi ne suke bi a cikin karantarwarsu, yana cewa idan ana so a yi adalci, bayan ya kawo bayanin shi Muhammad bin Abdul Wahab a cikin wasu littattafan shi, ya yi jawabai dogaye, sai ya ce to a nan idan ana so a yi adalci shine duk wanda zai yi masa naƙadi, wato duk wanda zai yi wa Malam Muhammad bin Abdul Wahab naƙadi, ya ɗauko maganganun shi, kar ya ɗauko daga abin da wasu suke faɗa a kansa. A wannan malam ya faɗe shi a cikin halƙar shi ta 64 wadda ya gabatar da ita ranar 30 ga watan 4 2020 ɗin nan. So idan abin da nake so in tsinkayar da mu akai shine, idan dai har malam zai ce adalci ga Muhammad bin Abdul Wahab, in za a yi magana a kan shi, kar a ɗauko wasu littattafai na maƙiyan shi a yi magana a kai, a ce za a ba da labarin Muhammad bin Abdul Wahab, a yi hujja da wannan littattafan, sai ce wai in an yi haka an yi rashin adalci. To abin tambaya a nan, shi malam kenan ya nan adalci ne ya yi, ya ɗauko littafin maƙiyin Shehu Tijjani ya ce da shi zai yi hujja akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko kuwa? Wannan shine kawai tambayar da muke so a isar wa malam. Shin malam ya yi adalci, amma kuma ya ce akan Muhammad bin Abdul Wahab kar a yi haka? To a nan gurin sai in ga kamar akwai abubuwan da ya kamata malam ya koma ya sake dubawa. Abinda na faɗa jiya, na ce in malam yana so wannan dagar ta yi kyau, ta zama mutane masu insafi, kar mu yi magana akan masu ta'assubanci ɓangaren mu da ɓangaren su duka, dan kowanne akwai. Idan ana so a yi insafi, mutane ke son adalci shine A ajiye littattafan da masoyan Shehu Tijjani suka rubuta akan Shehu Tijjani, a ajiye littattafan da maƙiyan Shehu Tijjani suka rubuta akan Shehu Tijjani, sannan a ajiye littattafan da maƙiyan Muhammad bin Abdul Wahhab suka rubuta akan shi, a ajiye littattafan da masoyan shi suka rubuta akan shi, a ɗauko littattafan malaman tarihi waɗanda ba su da kowane ɓangare, wanda kowane ɓangare ba ruwansu da shi, kawai tarihi suke rubutawa a yaƙinin abin da suke da shi, sai a diba. Shin a irin waɗannan littattafan na wannan mutanen wanda su ba masoya ba ne, ba maƙiya ba ne, kawai malaman tarihi ne, sai a ga me aka rubuta akan Shehu Tijjani, me suka faɗa akan Shehu Tijjani, me suka faɗa akan Muhammad bin Abdul Wahhab. Shikenan. A nan zan tunatar da 'yan bokon cikinmu waɗanda la aƙalla sun yi secondary school, ko da secondary school ba su gajiya daga yin ba, ko da ba su yi ba dai, to ba za su kasa daga yin secondary school ba. Shine idan sun karanta Islamic studies, ana maganar yaɗuwar musulunci a Afirka. Dukkanmu mun sani tarihi bai taɓa mantawa da cewa ɗariƙar Shehu Tijjani da ɗariƙar Sidi Abdulkadir Jelani ba suna daga waɗanda suka kawo musulunci Afirka suka yaɗa shi. Duk wanda ya karanta Islamic studies ya san wannan. Wannan masu rubuta tarihin nan ba masoyan Shehu Tijjani ba ne ba, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya ba su ba ne, syllabus ɗin ba su suka rubuta shi ba. Sannan kuma kun san ba yan izala ba ne. Wannan kenan. Sannan za ku ji cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi jihadi don yaɗa musulunci, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Shehu Umar Futi ya yi jihadi don yaɗa musulunci, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Wannan a nan sai mu bi to a waɗannan littattafan na tarihin da ake karanta, shi Muhammad bin Abdul Wahab a Islamic Studies ɗin Najeriya wani gudunmuwa ya kawo wajen yaɗa addinin musulunci a Najeriya? Wani gudunmuwa ya kawo wajen yaɗa addinin musulunci a Najeriya? So irin waɗannan tarihin na wanda ba na Batijjane ba, ba na maƙiyin Tijjaniya ba, ba na Bawahabiye ba, ba na maƙiyin Wahabiyanci ba, shi ya kamata mu koma in ana neman adalci. Amma ka ɗauko littafin Taqiyuddin Hilali wanda na farko bai haɗe da Shehu Tijjani ba. Hasali Taqiyuddin Hilali ma bai ga wanda ya ga Shehu Tijjani ba, bai gani ba. Wanda ya ga Shehu Tijjani ma shi bai gani ba. Taqiyuddin Hilali. Amma ka ce kuma maƙiyi ne, maƙiyi wanda bai ɓoye ƙiyayyar shi ba akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kace wai da shi ne zaka yi bayanin Shehu Tijjani. Ko? Amma abun mamaki idan ka koma littattafan mabiyan Shehu Tijjanin su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, zaka iske duk abin da suke magana akai da bakinka kake faɗa, ba abin da suke kira akan shi sai sunna. Ka karanto mana baitocin. Sannan bari in sanya ka ka faɗi menene abin da ka faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a dangane da maganar bid'a, menene mafhumin Shehu akan bid'a da bakinka, mu ji me zaka faɗa. A wannan ka faɗe shi a cikin halkar ka ta 62 wanda ka gabatar da ita a ranar 29 ga watan 4. Bari in latso shi.
وليست لمن كان معه الحق وإن كان فرضا ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام. Akan sahabban annabi ta thumma hilali ya ci gaba da ba da amsa ne sai an yi ta addini. Gashi shi kana ganin ba bid'a bata ce, ba wata bid'a ne, ba wata bid'a ne. Irin wayannan dalilan suke kawo. Umumin makhsusun qat'an. A wannan hadisi a kun san irin wannan abun na cewa ba a gane karatu ba, wani jahilai ne, duk ana faɗarsa a baya.
Ina fatan mutane kuna jin abin da yake faɗa.
Zaka ji sun ta faɗa a baya. Lokacin da muka yi ta rikici a baya cewa duk wata bid'a bata ce, ba wata bid'a ne. Irin wayannan dalilan suke kawo. Ta ba a yi karatu ba, mutane jahilai ne, ba su san kullu bid'atin kullun nan ba kulliya ba ce, akwai kullu juz'iyya, akwai kullu kuciya ma haɗa kullu kuciya da akwai a cikin kullum. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Shehu Ibrahim kafin ya rasu sai rubuta wannan littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Bari ku ji wanda za ku gane cewa har cikin abubuwan da suke ta buga mana misali da shi, a ce bid'a amma wai akwai wajiba.
Ina fata dai voice ɗin yana fitowa sosai.
Bid'a ce amma kuma wajibi ne sai an yi ta addini. Da shi kana ganin barin ya haka mai saurare ya gani da kyau, ka hango hoton shehi da kyau. Shehu Ibrahim da ya zo alkhatima a ƙarshe a shafi na 70 ya ce fi habdi a cikin kwaɗaitarwa ala nasbil madarisi akan kafa makarantu.
Da nashar ilmi, dan yada ilimi. Sai ya ce wa inna zalika sunnatun la bid'atun mustahsanatun. Yace wannan sunna ne, ba bid'a ba ne mai kyau. Ba bid'a ba ne, inji Shehu Ibrahim faqat. Alal qawl sahihi, akan zance mafi inganci. Wa annahu yajibu alal mukallaf, ya wajaba ga duk wani wanda Allah ya dora masa aiki, ta'allumu fardu aini. Yace farko ka san ma menene fardu aini qabla suluki tariqa, gabanin ka je ka shiga tariqa. Haka shi Ibrahim ya faɗa. Ka san ya za ka yi sallah, azumi, zakka, abubuwan da Allah ya dora maka na wajibi. To sai ka ga mutum ko karatun Qur'ani bai iya ba, an bar shi da jahilci zai mutu. Amma kuma ka gansu su ne yan gaba-gaba da sunan tada hankali akan ɗariƙa. Sai ya ce faqad qala al-allamatu Ibnu Daqiq al-eid fi al-umda sharhi Bulugh al-Maram, ya ce ma nasu sa, ya ce al-bid'atu lughatan ma umila ala ghairi misalin sabiqin. Abinda aka aikata ba tare da wani ya riga ka ba, shi ake ce masa bid'a a lugar Larabci. Shi yasa za mu ga Allah sai ce badi'us samawati wal ardi. Wal muradu biha, abin da ake nufi huna a nan, ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun. Ka aikata wani abu ba tare da shari'a ta riga ka ba, min kitabin wala min sunna, daga Alqur'ani ko sunna. Sai ya ce wa qad qassama al ulama, malamai sun karkasa al bid'ata khamsata aqsamin, bid'a zuwa gida biyar. Wajibatun, suka ce akwai bid'a wajiba, ka hifdil ulumi bit tadwini, kamar kiyaye ilimi ta hanyar rubuta shi. Wa radd alal malahida, da kuma yin raddi ga mulhidai, bi iqamatil adillati, ta hanyar tsayen musu dalilai. To wannan ita ce bid'a wajiba. Rubuta ilimi, yin raddi ga masu ilhadi. Wa mandubatun, akwai bid'ar da suka ce mustahabbiya ce, ka bina'il madaris, kamar gina makaranta. Wa mubahatun, akwai wacce take halalci, ka tawassu fi alwanil at'imati wa fakhir siyabi, kamar yalwatawa cikin nau'i nau'i na abinci da kuma tufafi. Wa muharramatun wa makruhatun, akwai kuma muharrama da makruhiya. Sai ya ce wa huma zahira ne, to wa'annan a zahiri suke. Domin muna da hukumar taklifi, sannan muna da hukumar wada'i. Hukumar taklifi yana zagaya kan abu guda biyar: wajibi, mustahabbi, haram, makaruhi, sai alja'is, abin da ya halatta. Sai ya ce fa qawluhu, magana annabi da ya ce kullu bid'atin dalala, amun makhsus, wasu sun ce am ne amma an yi taksisin shi. Yace kada kila, haka wasu suka ce. Sai ya ce wal haqqu anna lafzatal kull, Shehu Ibrahim ya ce gaskiyar magana shine lafazin kull fi hadal hadisi, a wannan hadisi, wa fi kulli hadithin warada bi ma'anahu ala haqiqatiha, da duk wani hadisi da ya zo da irin wannan lafazin akan haƙiƙaninta, to haka annabi yake nufi, duk bid'a bata ce. Sai ya ce wa ismatul bid'a, rarraba bid'a ila aqsamil mazkura, zuwa ga wannan kashe-kashen, wa ila hasana, zuwa ga hasana, akwai husaina ma a bid'a, hadda husna ma duk akwai. Wasayya akwai min mara mummuna, laysa laha atharatun min ilmi, babu wani dalili na ilimi a kansa. Li'annahu lam yarid dalilun dalun alaiha, domin ba wani dalili na Alqur'ani ko sunna da ya zo akan nuna cewa akwai bid'a hasana da husaina da husna. Walam yarid hadithun warada fi hadha al-babi, ba wani hadisi da ya zo a wannan babu. Wala ra'ihatul ismati qattun, ba wani hadisi da ya zo sha ko mana ƙanshin wannan rabe-raben. Wal amsalatu, ya ce misalai, al musharu ilaiha, wadda ake nuni zuwa gare ta, laysat min al bid'ati ala al itlaq, bai daga cikin bid'a. Yace fa inna tadwin al ilm, domin rubuta ilimi dalla.
Wato yan uwa, a yi haƙuri, bayanin nashi yana da tsawo kuma ina so mu kai har ƙarshe. A nan abin da nake so mu sani, mu ji da kunnen mu shine mutumin da ya ce ya tafi cikin littafan 'yan ɗariƙa yana nemo inda ake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyaz billahi. Amma sai gashi a littafan 'yan ɗariƙa ga irin abin da ake samu, da'awa gangariya wadda ba ma a yarda da tawili ko kaɗan ba. Daman ya karanto mana irin wannan maganganun a diwani. To yanzu ga da'awar Shehu Ibrahim, menene ma mafhumin Shehu da bid'a? Duk wata bid'a Shehu bai yarda da ita ba, dan baya yi. To mutumin da ko bid'a ma baya yi, yan uwa, daga bakin Asadu Sunna gashi yana karantowa daga littafin Shehu, littafin da aka ce cike suke da wa Annabi batanci, amma sai aka samu wannan a ciki. Za mu gama sai mu koma magana ɗage wando da aji gemu, mu ji shi ma mi Shehu Ibrahim ya faɗa akai.
Irin waɗannan abubuwan su ne ake samu a littafin Shehu radiyallahu anhu da littafin Shehu wannan ɗariƙa. Amma idan aka ce daman littafin makiyin ɗariƙa za a ɗauko a karanta, to daman dole ko me aka ji sai a ji. Amma in dai za a koma cikin littafansu, to lallai za a iske irin wannan maganganun. Maganan nashi ya kai kusan minti 12, amma a yi haƙuri zan danna shi har zuwa minti 12 har ya kai ƙarshe mu ji me Shehu Ibrahim ya faɗa. Sannan kuma sai mu koma maganan da Shehu Ibrahim ya faɗa akan wando, ɗage wando kar a taka da aji gemu. Mu ji hailau Shehu Ibrahim me ya faɗa akai, saboda yarda shi da cewa sunna ne radiyallahu ta'ala anhu, kuma yana kan wannan mawkifin na cewa dukkan abin da ke sunna shi zai aikata. Mu ci gaba da sauraron abin da malam yake faɗa.
Alaihi jam'ul qur'ani fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, rubuta alqur'ani, tara ilimi a zamanin annabi ya nuni akan wannan. Wa fi ahadi khulafa'ihi ar-rashidina. Kun ga hatta nan shi Ibrahim da yake so ya ma wasu hujja, sai ya kawo cewa addini zamanin annabi da zamanin khalifofi. Wa dalla alaihi hadithu, kun ga sai ya kawo dalili, ba kawai magana shi ma ce ba. Sai ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta wa Abi Shah. Sai ce wal kitabatu, in an ce al kitaba hiya tadwin, shine rubuta abu bi ainiha, da ainihin ta. Sai ce war raddu alal malahida, raddi kuma ga masu ilhadi, yurshidu ilayhi alquran alkarim, alqur'ani yayi nuni akan haka. Fa inna fihi radd, domin a cikin alqur'ani akwai mai da martani ala ahli kitabi, akan ahli kitabi, wal mushrikin, da mushrikai, wa bina'il madaris, da gina makarantu, wa nahwiha, da makamantun wannan, wa bina'il madaris, gina makarantu, wa nahwiha, da makamancin wannan. Sai ce wannan mas'utun anhu, yana daga cikin abin da aka yi shiru a kansa. Wa ma su fita anhu fa huwa afuwun afuwun. Duk abin da shari'a kaga ta yi shiru, to ta yi rangwame, za ka yi ta yi ne sai an samu dalilin da yasa aka ci ka kai. Walam yarid nassun an zalika, wani dalili bai zo ba akan wannan. Yace wa amma tawassu, amma yalwatawa fil aqimati wal malabisi, cikin abinci da tufafi. Yace fa yustafadu, za mu samu fa'ida ne min hadisi inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, Allah yana so ya ga alamar ni'ima ga bawa idan yi masa. Yace wa dalla alaihi alkitabu, kuma Qur'ani ya nuni akan haka. Kun ga hatta nan wajen shi Ibrahim da yake kawo dalili, sai ce hadisi ya ce, aya ya ce. Yace Allah ya ce kul man harrama, wane ne ya haramta zinatan lahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizqi, kwalliyan da Allah ya yi ga bayansa da arziki mai kyau. Sannan Allah ya ce wa hilyatin talbasunaha wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sai ya ce wa amma al-muharramatu wal makruhatu fa huma muharramatu wa makruhatun ka ghayrihima min al-ashiya. Amma bid'a makruhiya da muharrama, to kaman wasu su ne daga cikin abubuwa allati dallatil adillatu ala tahrimiha wa karahatiha, abin da nassoshi suka nuna ko dai dama abu addini ya zama haram ko makaruhi. Sai ya ce fa huma muharramatun wa makaruhatun. Da haka bid'a ko ta zama muharrama ko ta zama makaruhiya. Da haka wata bid'a ma takan iya zama mukaffira, tana iya fitar da mai ita addinin musulunci, tana ƙarƙashin bid'a muharrama din. Sai ya ce wa laysa ta min al-bid'i fi shay'in. Wa min thumma, sai ya ce daga nan ne ankarar rasikhuna fil ilmi, wa'inda suke kafaffu a ilimi, inji Sheikh Ibrahim, suka yi inkari, kafaffu a ilimin me? Sai ce fi ilmin kitabi was sunna, a cikin ilimin alqur'ani da sunna, suka yi inkari na taqsimal bid'ati ila aqsam, rarraba bid'a zuwa gida-gida. Wa raddu, suka mai da martani alal qasimina, akan masu rabawa. Wa nassu, suka kafa hujja, suka tabbatar ala anna kulla muhdathin bid'atun ala al-itlaq, akan duk wani abu da aka kirkiro bid'a ne ka'ina.
Ina fatan dai audio din yana fitowa ko mutane suna jin abin da yake faɗa?
Man kana wa man kana wa aina ma kana, kowa yake yin sa ko a ina ake yin shi. Yace kullu bid'a, kullu bid'atin dalalatun ala itlaqi. Haka kullu wannan kullun, inji Shehu Ibrahim, tana nan akan itlaqin ta. Haka ya kawo wannan magana. To amma da cewa da suke yi jahilai, ai ba mu gane karatu ba ne, ita kullun nan ba a gane ba ne, akwai kullu kulliya, akwai kullu juz'iyya, akwai kullu kuciya. Wa ya lillahi al'ajab, Yace abin mamaki ya tabbata min qaumin, ga mutanen da ake ganin su fuqaha, malaman fiqh ne, rawal hadisi, suka rawaito wannan hadisin, wa ma fi ma'anahu min ahadisa, da abin da ke cikin ma'anarsa da wasu hadisan, fiha lafzatu kullu, a ciki akwai lafzin kullu riwayatin, fiha lafzatu kull, a ciki akwai lafazin kull, riwayatin sahiha, riwaya ce sahiha, marfu'atan, wacce ta kai ila nabi sallallahu alaihi wasallama, mawsulatu ilayhi, thumma sarafuhu an zahiri, sannan sai suka karkatar da wannan ma'anar zuwa ga zahirinsa, wa wadihi ma'anahu, sannan da kuma bayyanannen ma'anarsa, ila ma da ilaihi ahwa'ahum min ghairi dalili, zuwa ga abin da son zuciyarsu take so, babu dalili, la min qur'anin wala min sunnatin wala min ijma'in wala min qiyasin jali. Babu dalili na alqur'ani, babu dalili na sunna, babu na ijma'i, babu na qiyasi jali, domin akwai qiyasi mabayyani, akwai wanda ba mabayyani. Kai la ya atarihi shubhatun, dalilin da ko da za a ce a kawo shi ma ya zama shubha ne, babu. Yace wa hadithul babu hujjatun nayyaratun, hadisin wannan babin na kullu bid'atud dalala hujja ce mai haskakawa, ala kulli qa'ilin bit taqsim wal anwa, akan duk wanda zai zo ya rarraba ya ce bid'an nan ta kasu gida gida, in ji shi. Sai yake cewa a wal anwa, sai yake cewa man kana indahu dalilun min kitabi aw burhanun min sunna, duk wanda yake a gurin shi akwai dalili na alqur'ani ko sunna, inji Shehu Ibrahim, dalilun alal qismati, wanda ke nuna a rarraba bid'a, a ce akwai wajiba, akwai hasana, akwai husaina, har da husna ma akwai. Sai ya ce falyatafaddal alaina bi ibanatihi, to muna jiran shi ya kawo mana, inji wannan dalilin. Sai ya ce wa amma ara'ul fuqaha wa amsalihim fala hujjata fiha ala munkir al-qisma. Sai ya ce wa qad ittafaqa ahlul ma'rifa wa qad ittafaqa ahlul ma'rifa bil qur'ani wal hadith, wanda suka san alqur'ani da sunna sun ittifaqi ala anna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, saghiratan aw kabiratan, barizatan kanat aw kamina, lima ta'allaqa bil aqidati aw bil amal, wa lam yaktalif minhum ithnan fi dhalika. Haka ya ce duk abin da aka kirkiro bid'a ne, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ya faɗa kenan a cikin wannan littafi. Wanda haka yanzu sai ku daina cewa mutum ya ce bid'a kowace mara kyau ce, ba wata bid'a mai kyau, kuke cewa jahilai, sai ku daina ce mana jahilai, dan Shehu Ibrahim ya faɗa. In kuma za ku kai dukan yanzu ku ci gaba da cewa jahilai, to ku cikin waɗanda za ku saka jahilan sai ku saka da Shehu Ibrahim. Ka kuma linzamin ya fi ƙarfin bakin kaza, wanda saboda tsabar girmama shi da ake ha'allantar da shi sai da aka yi shi ya ma wuce wannan matakin. To wannan shine abin da wannan dalilin ne yasa na kawo. To qala Muhammad Taqiyuddin al-Hilali.
To kun ji abin da malam ya kawo zancen Shehu radiyallahu anhu. Wato abin da nake so a nan mu fahimta guda ɗaya. In dai za ka ji an danganta magana mummuna da Shehu radiyallahu anhu, ba daga littafin shi aka ɗauko ba ko na masoyin shi. A'a, abin da maki ne ya faɗa, amma in dai za a ɗauko littafin Shehu radiyallahu anhu a karanta, to ba za a samu abin da ake tsoro ba. Ba za a samu ba. Abin da zai kira mutane zuwa ga saɓawa Allah ba za a samu ba. Bari mu je maganan malam na maganan ɗage wando da aji gemu. Mu ji me ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa akan wannan qadiyya ɗin. Ya faɗi wannan a cikin halƙashi ta 63, wadda yanzu ita ma za mu ji ta insha Allah. Ita ba tsawo sosai.
Alladhi lam yuzallil man kana ma'ahu da hannunsa na dama ladinsa na wato mutanensa suka daina bautar dan ma mutanensa suka daina bautar wala bi ra'asi kaka, saboda tsabar jin haushi na ahli sunna suna manta cewa ma Allah ya faɗi wani annabi sukutun guda a Qur'ani cewa wannan annabin yana da gemu. Wannan littafin na tafsiri fi riyad tafsir ne na shi Shehu Ibrahim. A ciki a mujalladinsa na wato a mujalladinsa na huɗu A suratu Taha da ya kawo wannan cewa qala ya qala Haruna, qala Harunu yabna um, wato ista'atafahu bi hadhihi al-kalima la ta'khudh bi lihiyati. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa qad akhadha Musa bi lihiyatihi wa sha'ri ra'sihi. Annabi Musa ya kama gemun Annabi Haruna da kuma gashin kansa. Sannan ya ce akhadha bi shimalihi lihiyatihi wa akhadha bi shimalihi lihiyatihi ko lihiyatahu wa bi yaminihi sha'ara ra'sihi gadban alaihi fasara yajruhu. Sai ya kama shi da hannunsa na hagu, ya kama gemunsa da hannunsa na dama, ya kama gemunsa da hannunsa na hagu, ya kama gashin kansa saboda tsananin fushi yana jan shi. Kana sai ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kaga Shehu Ibrahim ma ya tabbatar da cewa Annabi Haruna yana da gemu. To da haka zaka zagi masu gemu sai ka fara zagin Annabi Haruna. Qur'ani ne ya faɗa, kuma Shehu Ibrahim ya faɗa. Sannan ya ce wai yana ɗage wando. Ai mun faɗa mun ce ɗage wandon nan ba karantarwa kowa ba ce, karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu Ibrahim ya ƙara faɗa ƙarƙashin wasu ya maka fatahir, ya ce anin najasati. Sai ya ce kana al'arabu, larabawa sun kasance yutiluna ziyula, suna tsawaita gizar tufafin su, ya jurruna suna jan takuyala dan takama ga ƙasa. Wa kana al-mustafa arabiyyin, sai ce annabin zabi Annabi Muhammad balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu, Allah ya umarce shi ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a min nisfi saqihi, sai ya yanke tufafinsa daga rabin kori. Sai ya ce fasara ahsana libasin, sai ya zama shine tufafin da ya fi kyau. Hatta sara al-arab yaf'alunahu kama fa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da larabawa suka zo suna aikatawa kamar yadda annabi yake aikata. Da haka in maganan ɗaga gemu ne mutum ya cancanta ya zagi, ya kamata ka fa zagi Shehu Ibrahim, sannan ka koma ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko dai zamanto Shehu Ibrahim ya yi daidai da ya faɗa a nan wajen, ko kuma ya zamanto ya ma annabi ƙarya ne da ya ce haka annabi yake. Saboda haka in za ka zagi masu gemu sai ka koma sai ka zagi Annabi Haruna, sannan ka zagi Annabi Muhammad, sannan kuma ka zagi shehun ka Shehu Ibrahim da ya tabbatar da cewa haka annabi yake a cikin littafin Safiriya da tafsir juz'i na 6 a suratul Mudassir, ya ayyuhal mudassir.
To jama'a, irin wannan na san kun in dai kun bi halƙoƙin Malam Asadus Sunna za ku iske in dai zai ɗauko littafin Shehu radiyallahu anhu, in dai zai karanta, to za ku ji abin kirki ne a ciki. Abun mamaki har yanzu ga masu sauraren shi shine me ya jawo bayan Allah nan in an duba littafin su sai a iske kira ne zuwa ga addini. Kuma na sha faɗa, ba dan da rikicin ta'assubanci an siyasantar da addini ba, waɗannan mutanen da suke kiran kansu salafiya ko izala, abubuwan da suke kira a kansu da yawa muna da ittifaki da su wurare da yawa. Mafi yawa muna da ittifaki da su wurare da yawa, inda muka ɗan bambanta da su kaɗan ne, amma a hakan sai ya zama su ba su yadda a haɗa kai, su matsalar su kawai a haɗa kai ne. Amma yanzu misali da sun yadda da maganan haɗin kai, mu ba abokan zagin su ba ne, ba abokan kafurtawa su ba ne ba mu, saboda kusan fahimtocinsa addini akwai inda muke haɗuwa da su, inda muka bambanta kaɗan ne. So bai kamata a ce abin ya kai wannan matsayin ba. To abin da nake so in faɗa muku shine abin da malam ya kira da kanshi ce in dai za a yi adalci wa Muhammadu bin Abdul Wahab shine a ɗauko magana daga littafin shi, kar a ɗauko magana daga abin da maƙiyan shi suka faɗa. Sai ce haka shine za a Muhammadu bin Abdul Wahab adalci. Wani wannan ba adalci ba ne. To mu ma muna faɗa maka a ɗauko littafin Shehu. Kaga ko yanzu a littafin Shehu me kaji? Kai ka karanta da kanka ka fassara, kai ka karanta da kanka ka fassara. So da haka irin wannan shine abubuwan da to yanzu mutanen da suke da wannan dan Allah dan Annabi su ne za a ce suna koyar da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ce halkar karatuttukan shi ya sanya ta ne saboda kishin shi na cewa ana taɓa janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amma a littafan mu na ɗan ɗariƙa duk in ya shiga baya samun wannan zagin, sai dai ya ji a bakin titi makiya suna cewa muna zagin annabi wal iyaz billah, ko muna fifita shehannanmu akan annabawa. To shi bari ku ji da bakin shi sai ce mu matsalar mu, in ji shi ce su matsalar su yi wa malamai jafa'i, yi wa malamai jafa'i. Bari ku ji abin da ya faɗa a cikin wata halkashi ta 71.
Assalamu alaikum aba'ukum min nake kira na sunna ne. To da auni ila baladihim, sai suka kira na zuwa fatu. Dan tsayawa da za mu yi dan kaɗan mu ce wani abu akan wannan kalma ta salafiyya da malam ya kawo, saboda karatu ya zo kanta. Ba dan komai ba, saboda su yan uwa yan Tijjaniya da muke ta wannan karatu su fahimci cewa idan maganan gaskiya ta zo, ko kan waye yin ta zami. Kamar yadda na faɗa musu a baya, na ce da mu da ku duka Allah ya jarrabe mu. Mu Allah ya jarrabe mu da jafa'i, ku Allah ya jarrabe ku da guluyi. Galibi idan kaga an ci mutuncin malamin addini, an masa jafa'i, an wulaƙanta shi, ko da malamin ma da yake kira na sunna ne, to daga waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna ake samun wannan. Idan kuma kaga an yi guluwi, an ɗauki matsayin da ba na malami ba an bashi, to daga cikin raguwar ɓangarorin ake samun wannan matsala. Da haka shi ɗan ɗin nan fa da ya rikici da babanmu Annabi Adamu, ya saukar da shi daga aljanna. Wala ma dama mutum ba mutuwa ya bai bar duniya nan da imani, ba wanda zai cika baki ya ce wato ya fi ƙarfin shi ɗan ɗin nan. Kalman
To, a nan ya ce su Allah ya jarabce su da yi wa malamai jafa'i, ce duk wani malami da kaji an yi wa jafa'i, an ci mutuncin shi, sai ce to su suka yi wannan aikin. Sai ce mu kuma sai dai guluwi, Allah ya jarabce mu da guluwi, sai ce duk da mu da su ba ma kan daidai. To tambaya a nan, shin yi wa malamai jafa'i me riba shi? Wani gurbi gare shi addini? Idan fa ka yarda kana wa malamai jafa'i, kar ka ƙara yarda kai Ahlus sunna ne. Kai ba Ahlus sunna ba ne. Yanda kake cewa mu ba Ahlus sunna ba ne, kai ma ba Ahlus sunna ba ne, tun daga shi ka faɗa ka ce duk wani malami da kaji an wa jafa'i to ku kuka yi. Shi ko yi wa malamai jafa'i na tabbata baya cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To abinda zan kai mu gaba shine ya ce da ya sanya wannan halkar asali, ko yana yawan faɗa na cewa ya sanya saboda ya ga ana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai bincika ina ne wannan cin zarafin ya samo asali, sai ce cikin littafan malaman ɗariƙa. To sai ya bincika duk in ya karanto littafan mu na maganganun shi mu ga abin da ake samu irin wancan karatuttukan da ya karanta a littafin shi na tafsira da cikin tafsirin shi. Yanzu kuma sai gashi ya tsinto yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama jafa'i daga wani babban malamin su a Sudan ya faɗa. Izan bai samo yi wa Annabi jafa'i daga bakin malamanmu ba, amma ya samo yi wa Annabi jafa'i daga bakin malami mai da'awar salafiyya. A fahimci wannan da kyau. Amma har yanzu bai yarda 'yan salafiyya ne suke jawo yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam batanci ba, har yanzu bai yarda da wannan ba. Har yanzu yana nan akan aqidar shi ta ta'assubanci cewa wai mu 'yan dariƙa wai malaman mu ne suke koya mana wannan, amma ya bi littafin malamin namu bai samu ba. Amma da bakin shi ya faɗi wani babban ɗan izalan su wanda bari in latso inda yake faɗa akan Fakirin Muzammil mutumin Sudan. Mu ji me Fakirin Muzammil yake faɗa daga bakin Malam Asadus Sunnah da bakin shi.
Matashi yanzu a Sudan ana ce masa Faƙiru Muzammil. Shi wannan Faƙiru Muzammil ɗin, daga cikin aikinsa shi ma tabdi'in malamai. Da Allah ya tashi jarraba shi, sai ya fada cikin kuskure fahish, sai ya faɗi maganar da taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai gashi daga ba yana cewa ai ya tuba. Inda yanzu za a ɗabbaka abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa a kansa, tunda ya yadda cewa da kansa wannan kalmar da ya faɗa taɓa mutuncin manzon Allah ne, ya kamata ko ya tuba ya tafi lahira, tuban ya mai amfani. Kaga shi yana da dama ya taɓa mutuncin manzon Allah kuma ya dawo ya tuba, amma raguwar malamai su yi abin da bai kai nashi ba, su ba su da uzuri. Tare da ya taɓa mutuncin manzon Allah, yana nan a halin sunna salafi, kuma ba abin da ya same shi. To sai na ja hankali.
To kun ji ya ce shi yana da dama ya taɓa mutuncin manzan Allah ya tuba, kuma yana nan a Ahlus sunna salafi. Saboda haka yan uwa, a maganganun suna da yawa, zan dakata wannan halkar saboda minti 30 ɗinmu ya cika. A halka ta biyu ta yanzu da za mu yi, za mu ci gaba da duba waɗannan matsaloli, mu ga ina ne ake samun wannan matsalar. Shin ana son insafi, adalci ake nema, ko kawai wasu mutane ne ake so a ɓata don a tabbatar da wata da'awa?
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.